Adam ajizi ne, malam bai cika 10 ba. Mu muna alfahari da Malam Nasiru.
Magana.
Honorable Muhammad Bello Nasiru El Rufai kenan, ɗaga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmad El Rufai, wanda yake jawabi a kotu bayan an fito kenan a gurin da aka yi shari'a na Malam Nasiru Ahmad El Rufai.
Kamar yadda na ce, ni na zo a matsayin ɗani, dama dai mu muna alfahari da Malam Nasiru. Ko lokacin da nake takara na ce ɗan adam ajizi ne, malam bai cika 10 ba, amma mu muna mai kallon shugaba da sauransu. So ni da iyayena da mamana da sauran abokanan gidanta duk mun zo, tsofaffin kwamishina sun zo, tsofan ga Honorable Hayatu ma a gefe na da wasu dai. Mun zo ne kawai mu jaddada mai, mu ba da goyon baya. Muna alfahari da malam, kuma muna ƙara godiya da alƙalai da ma'aikatansu, don kuma an yi lafiya, ba wani hayaniya ba ne. Kawai da ya abu doka, abu tsari, a yi abu tsakani da Allah. Kwanan nan mutane sun mai da siyasan wani abu, ba haka ya kamata ana abu ba koman wannan. So shi yasa na zo, amma ina ga akwai mutanen shi da za su zo su yi magana da ku da kyau. Ni kamar yadda na gaya musu a Turanci, kun kama ni ne don na yi trending ko maganar siyasa, amma ba zan yi ba. Allah ya
Bayan shi, a ɗaya daga cikin waɗanda suka yi aiki tare da Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, wato Honorable Hayatuddin Makarfi, shi ma ya bayyana abin da ya sani da kuma tofa albarkacin bakinsa game da wannan shari'a.
Mun zauna mun saurari proceedings na kotu, kuma muna kyauta zaton insha Allahu za a yi adalci a cikin al'amarin. ICPC sun ce suna zargin shi da laifuffuka guda 10, kuma an saurari laifuffukan duka, kuma Malam Nasiru an tambaye shi a kansu, kuma ya ce shi bai yi wa'innan laifin ba, wato not guilty. Alkalin, akwai submission da aka yi na cewa ana son a bada belinsa, ya ce za a dawo ƙarshen watan nan kenan, rana na 31 ga watan Maris, shekara 2023, ranar Talata kenan. Muna fatan insha Allahu za a dawo da shi nan. Kuma shi alkalin cikin kyautatawa ya ce bai so a kai shi prison, a ɗauke shi yadda aka ɗauko shi takanas daga Abuja, a maida shi nan inda yake je. Ana fatan insha Allahu ranar Talata za a kawo shi, kuma za fara zama ƙarfe 10, saɓani yadda yau aka fara zama ƙarfe 11. Sako da muke da shi na ƙarshe ga masoya shine Malam Nasiru yana cikin ƙoshin lafiya, kuma yana cikin aminci, kuma addu'o'i da ake masa yana ta godiya da soyayya da ake nuna masa da shi da iyalansa. Fatanmu shine za a yi wannan abun lafiya kuma za a kammala lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
To sai mu fatan Allah Ubangiji ya samu dace, za kuma mu sa ido mu gani idan Allah ya kai mu ranar 31 ga watan Maris shekara ta 2026 domin mu ga yadda za ta kaya tsakanin hukumar ICPC da kuma Malam Nasiru Ahmad El Rufai.